A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu na mu amsa kiran Allah, a inda muke magana a wuri na 19, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira muminai da sunan ya ayyuhal ladhina amanu, kuma ya yi musu kira na musamman akan abin da ya shafi haƙƙoƙi na mata a cikin suratun Nisa, wanda mun yi bayani a wannan lokaci abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake da buƙatan muminai su kiyaye dangane da mata da suke rayuwa da su, wanda mun lissafa su abubuwa guda huɗu ne wanda ayan ta bayani a cikin la yahillu lakum an tarithu nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa 'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. A yanzu insha Allah za mu fada kai tsaye cikin kira na 20 da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muminai a cikin duka wannan sura dai, suratu An-Nisa. Wannan shine kira na huɗu, aya ta 43 a cikin suratun Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira a cikin wannan aya, kira mai tsawo, domin ya fahimtar da mu hukunce-hukunce na addini wanda dole ne mutum ya buƙace su a rayuwan shi na yau da kullum. In wannan bai faɗa kan shi ba, wannan hukuncin zai faɗa kansa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya domin ya mana bayanin wannan hukunci, kuma hukunci ne wanda yake da alaƙa da sallah, wanda ya shafi duk wani mahaluki. Dole ne mutum ya sallah matuƙar musulmi ne, matuƙan ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma ita wannan sallan tana da sharaɗi, sharuɗa. Daga cikin muhimman sharuɗansa da daga cikin muhimman sharuɗanta ita sallan akwai abin da ya shafi sharaɗi na ɗahara. Ba yanda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi sallan mutum matuƙar ya yi najasa face ya kuɓuta daga wannan najasan, kamar yadda ya zo a cikin ingantaccen hadisi na Bukhari da Muslim: la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda, har sai yayi alwala. Saboda haka wannan aya tana mana bayani akan hukuncin alwala da kuma hukunci na yin tsarki idan abin ya wuce alwala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah yake cewa la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, wa antum sukara, alhali kuna cikin hali na maye. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa, kun san cewa ga abubuwan da kuke faɗa, kuna magana cikin hankalinku. Hatta ta'lamu ma taqulun. Wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, kuma kada ku kusanci sallah kuna cikin hali na janaba, illa abiri sabilin, sai dai wanda ya zo gittawa daga hanya, ya zo wucewa ta masallaci, amma ba ya shiga masallaci ba da niyan ibada, in wucewa ya zo ya kama shi, to wannan babu laifi, illa abiri sabilin kenan, hatta taghtasilu, har sai kun yi wanka. Wa in kuntum marda, in kun kasance kuna cikin rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuna kan tafiya, walam falam tajidu ma'an, gashi ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan, saboda haka ku yi taimama da ƙasa wanda take mai tsafta. Fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku yi shafa da fuskokinku da hannayenku. Wamsahu bi wujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai afuwa kuma ya kasance mai yafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Wannan aya a dunkule kenan abin da take magana akan abin da ya shafi ɗahara, kuma abin da ya shafi ɗauke najasa idan mutum yana da buƙatan ya yi sallah ko wata ibada wanda daga cikin sharuɗanta akwai abin da ya shafi ɗahara. A cikin wannan aya za mu iya taƙaita bayani a kanta akan abubuwa muhimmai guda huɗu. Abu na farko shine haramcin kusantan sallah a lokacin da mutum yake cikin halin maye ko kuma yake cikin ɗimuwa, bai san halin da yake ciki, bai cikin hankalinsa. Wannan aya ta sauka ne a daidai lokacin da ba a riga an haramta shan giya ba.
Domin kamar yadda muka sani a tarihin addinin musulunci, addinin musulunci ko kuma Alkur'ani ya bi matakai-matakai wurin haramta wasu abubuwa, musamman wasu laifuka wanda suka yi katutu a cikin zukata na waɗannan mutane na jahiliya ko kuma musulman farko, wanda Allah subhanahu wataala bai haramta shi kai tsaye ba saboda kula da hali irin na tarbiyya da kuma halin da mutum ke ciki a lokacin da ya shiga abu a farko-farko. Saboda haka ba zai yiwu ka zo ka ce mai daina kaza ba, daina kaza. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari suke cewa da Allah ya ce, kamar yadda Aisha radiyallahu anha take cewa da Allah ya ce ku bar zina, da sai su ce la nada'u zina abada, ba za mu taɓa iya barin zina ba. Haka kuma da aya ta zo kawai lokaci ɗaya ta ce utruku alhamra, ku daina shan giya gaba ɗaya, to da sun ce wallahi ma na da'ul khamra abada, ba za mu taɓa iya barin shan giya ba har abada. So amma saboda hikima na Alkur'ani mai girma sai ya bi da su matakai-matakai domin ƙoƙarin a ainihin hana su wannan aiki. Saboda haka a farko Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya ya yi magana akan abin da ya shafi giya da kuma abubuwan da ake yin giya a kanta ba tare da ya haramta giyan ba a wannan lokaci. A aya na biyu sai ta zo tana bayani akan cewa shan giya wani abu ne daga cikin ayyuka na shaidan, kuma da zai yiwu da kun bar shi. Shi ma a nan wurin hani na gaba ɗaya bai zo ba. Aya ta uku ta zo akan cewa in za ku sha giya to ku sha, amma kuma kar ku sha a lokacin da za ku kusanci sallah. Aya ta huɗu sai ta zo tana haramta shan giya kai tsaye, tana cewa bai halatta ba kwata-kwata in kun kasance masu imani kada ku kusanci giya gaba ɗaya. Wannan su ne matakai guda huɗu da Alkur'ani ya bi wurin haramta giya. Saboda haka wannan aya da muke kanta, la taqrabu salata wa antum sukara, ita ce mataki na uku ta kusa da ƙarshe. Saboda haka a lokacin sun kasance suna shan giya, amma idan aka kusa sallah kirin da awa ɗaya awa biyu, shikenan sai mutum ya kiyaye sai ya ƙi shan giya, saboda idan ya shata a wannan lokacin zai iya yiwuwa ya zo ya yi sallah ba tare da cikin hankali ba. Ya zo a cikin sababin nuzul na wannan aya, sun kasance a wannan lokacin bayan sun sha giya in suka zo sallah shikenan sai su zo su rinka karanta Alkur'ani, wani lokaci har da lahani, kamar yadda ya zo ɗaya daga cikinsu yana sallah yake cewa qul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya ku kafirai. A maimakon ya ce la a'budu ma ta'budun, ba zan taɓa bauta ma abin da kuke bautawa ba, sai ya ce a'budu ma ta'budun, ina bauta ma abin da kuke bautawa. Kun ga wannan shirka ne ƙarara suka yi shi a cikin maye, mutum bai ma san me ya faɗa ba. Saboda haka bayan wannan abu ya sauka, Umar radiyallahu anhu yake cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Allah ka bayyana mana abin da yake wanda yake fayyataccen lamari, fayyataccen hukunci akan abin da ya shafi giya, saboda illan da take hatta kai ga cewa mutum yana faɗan kalmomi na kafirci, na shirka, na ridda ba tare da ya sani ba saboda bai cikin hankalinsa. Shikenan sai aya ta sauka ta ƙarshe wanda take haramta giya, take cewa ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka imani, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam, ku sani cewa da giya da caca, wal ansab da rantsuwa da ake yi wanda suke yi na jahiliya, irin na rantsuwa da suke yi na gumaka, wal azlamu da kuma camfi, kirin abin nan a zo ana ƙoƙarin yin camfi tsakanin abubuwan da za su faru, a kakkafa wasu masu suka a ce duk wanda ya ɗauki kaza shine zai yi kaza, wanda ya ɗauki kaza, ko kuma mutum zai yi tafiya shikenan sai ya kafa wasu masu, idan abu in ya fito ta ɓangare kaza, ko kuma a sake tantabara tatayyur kenan, a ce in ta yamma to akwai sa'a a cikin tafiyan, in ta gabas kuma akwai rashin sa'a da sauransu. Duka irin wa'annan tarkacen da suka kasance suna yi, Allah subhanahu wataala yake cewa gaba ɗayan su rijisun, ƙazanta ne, min amali shaitan, daga cikin ayyukan shaitan, fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihun, domin ku samu tsira daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka sun kasance a wancan lokacin, a lokacin sallah suna nisantan giya, amma lokacin da ba lokacin sallah ba sai su rinka shanta kafin wancan aya da muka kawo ta ƙarshe wanda ta haramta giya. Saboda haka a nan wurin la taqrabu salata wa antum sukara, wannan hukunci na uku kenan, kada ku kusanci sallah kuna masu maye.
Hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san me kuke faɗa. Wannan yana daga cikin abin da yasa a addinin musulunci Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta duk wani abu wanda zai taɓa ƙwaƙwalwa, duk wani abu wanda zai taɓa ƙwaƙwalwa ya sa ta ta shiga cikin ɗimuwa, ko kuma ta yi ibada, ko kuma ta yi wani abu ma wanda ba sallah ba a cikin rashin hankali. Wannan haramun ne. Duk abin da zai taɓa ƙwaƙwalwa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi, sawa'an akwai wannan abin a zamanin annabi ko babu shi, wani sabon abu ne a yanzu. Gaba ɗaya kullu muskirin haram, duk wani abu wanda zai ɓata ƙwaƙwalwa ya gurɓata ta haramun ne. Wannan shine hukunci na farko da wannan aya ta ƙunsa na haramta giya. Hukunci na biyu shine mutum bai halatta ya sallah ba bai da ɗahara, musamman wanda ya zo yana cikin rashin tsarki, kaman yana cikin janaba, ko kuma mace mai wanda take cikin jini, ko kuma mace mai haihuwa. Duka waɗannan bai halatta su kusanci sallah ba. Hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti. Hukunci na uku kuma shine idan mutum ya samu kanshi a cikin wani yanayi wanda zai hana shi ya samu ruwa wanda zai gudanar da tsarki, to a nan wurin shi ma bai halatta ya sallah ba. Sai dai akwai hukunci wanda yake ya dace da shi, shine hukunci na huɗu a cikin wannan ayan, shine abin da ya shafi taimama. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin mara lafiya a nan wurin, kuma ya yi bayanin ala safarin wanda yake kan tafiya, ya yi bayanin kuma au ja'a ahadun minkum min al-gha'iti, mutum ya je ya biya buƙata ko kuma yana so ya kewaya ya je ya biya bukatan shi a bayi misali, ko kuma mutum ya kama ruwa. Duka wannan idan mutum ya samu irin wannan to dole ne sai ya yi tsarki kuma ya yi alwala. Amma a lokacin da bai samu ruwan da zai alwala ba, ya zai yi? So a nan wurin kuma sai aka kawo hukunci na abin da ya shafi taimama. Wannan kuma duka yana daga cikin sauƙi na addinin musulunci. Idan haka wannan ruwa bai samu ba, to mutane za su ci gaba da mu'amalansu, sai su yi amfani da ƙasa. Ƙasa kuma kusan babu inda ba a samun ta a duniya, domin Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta ta zama abu ne wanda yake a kanta ake rayuwa. To mutum zai samu abin nan. Kai malamai ma suka ce idan baka samu ƙasa ba, idan ka samu dutse, dutse na asali, idan ka je kai taimama a kan shi yayi. Ya ake yin taimama? Taimama yana da sauƙi. Mutum kawai zai ɗauki hannun shi ne, bismillah, bismillahir rahmanir rahim, sai ya shafa wannan ƙasa ko kuma ya shafa wannan dutse, shikenan sai ya shafe hannun shi, ya mutsike hannun shi gaba ɗaya da wannan abin nan ɗin zuwa idan sawu. Ba laifi idan ya wuce hakan kamar yadda wasu malamai suka ce. To amma dai abin da yake wajibi a taimama shine ka mutsike hannunka gaba ɗaya, daga nan kuma sai ka ƙara dukan ƙasan, sai ka shafa fuskanka. Idan kai wannan ka yi taimama. A lokacin koda cikin janaba mutum yake zai yi sallah, koda ko mutum ya je ya kewaya ne bayan ya yi tsarki, a lokacin zai yi wannan taimaman kuma ya sallah. In kuma mutum yana cikin hali ne na kawai lafiyan shi kalau, bai kawai alwalan shi ne ta karye, to a lokacin shi ma idan ya wannan taimaman zai yi sallah. Wannan shine abin da wannan aya ta kunsa, waɗannan hukunce-hukunce guda huɗu, wanda insha Allahu muna fatan mun fahimce su kuma za mu iya ɗabbaƙa su a rayuwarmu. A wannan gaban zai yi kyau mu samu wata matsaya mai mahimmanci, shine mu tattauna akan abin da ya shafi matsalan da muke fama da ita a wannan zamani na abin da ya shafi shaye-shaye ko kuma wasu daga cikin abubuwa wanda suke taɓa ƙwaƙwalwa. Lallai ba shakka addinin musulunci daga cikin manya-manyan abubuwa guda biyar wanda ya zo domin kare su, abu na farko ko na biyu shine abin da ya shafi kiyaye hankali na mutane. Na farko kiyaye addinin mutane, na biyu kiyaye hankalinsu, na uku kiyaye dukiyansu, na huɗu kiyaye ainihin al'irdu, abin da ya shafi mutuncinsu. Haka kuma abin da ya shafi tsatso na mutane, shi ma addinin musulunci ya zo domin ya kare su. Saboda haka duka waɗannan abubuwa guda biyar, duk wanda zai taɓa guda ɗaya a ciki, sawa'un zai taɓa ne a karan kanshi ko kuma wani zai mai ta'addanci ya taɓa mai waɗannan abubuwa, to babu shakka ya taɓo wani irin no-go area ko kuma wani irin abu mai ƙarfi a cikin addinin musulunci, abin da ba a ɗaga ƙafa a kan shi. Kuma kowane abu a nan a cikin waɗannan abubuwa guda hudun zai iya yiwuwa mutum ya mutu Don ƙoƙarin kare su, kuma idan ya mutu yana ƙoƙarin kare su, to zai iya samun shahada zuwa ga aljanna, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man qutila duna nafsihi fa huwa shahid, wa man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Waɗannan abubuwa manya manya, ko da ko mutum ya kai ga cewa zai rasa rayuwarsa, to ana buƙatan ya kare su iya ƙarfinsa. Shi yasa duk wanda suke kawo ainihin magani a cikin ƙasa ko kuma suke sai da magunguna, to suna yin babban laifi wanda zai iya kaiwa ga hukuncin kisa ma. Shi yasa da yawa daga cikin ƙasashen duniya, da masu ɗabbaka addinin musulunci da wasu ma wanda ba sa ɗabbaka shi, suna ɗaukan wannan abu a matsayin laifi ne wanda hukuncin shi shine a yanke kan mutum ko kuma a kashe shi, wanda ke kawo irin waɗannan magunguna ko yake kawo irin waɗannan mayagun abubuwa. Saboda mutum bambancin shi da dabba abubuwa ne, abu ne ƙwaya ɗaya, shine hankali. Amma sauran abubuwa an yi tarayya tsakanin mutum da dabba. Dabba yana da rai, mutum ma mai rai ne. Dabba yana cin abinci, mutum ma yana cin abinci. Dabba yana son hutu, mutum ma yana son hutu. Bambancin mutum da dabba shine wannan hankali da Allah subhanahu wata'ala ya fifita shi akan dabba. To a lokacin da ka zo ka zara wannan hankalin, mutum bai da bambanci da dabba. Shi yasa zaka ga masu shaye-shaye, irin masu shan cocaine da masu irin shan mayagun irin magungunan nan da masu overdose, zaka samu cewa a lokacin da suke cikin wannan maye ba su da bambanci da shanun unguwansu, ba su da bambanci da kare da yake rayuwa a cikin unguwansu. Bal ma wani lokaci za ka samu wani lokaci shanu ya fi su, saboda shi shanu haka kurin ma baya hauka. Amma a lokacin da mutum ya sha wannan magani, in dai ba bacci yake ba, sai ka samu cewa mahaukaci ne. Saboda haka ba a wasa da waɗannan abubuwa, kuma ba a wasa da duk wanda zai kawo tarnaƙi akan irin waɗannan abin nan ɗin. Wajibi ne ga hukuma ta ɗauki matakin da ya dace akan shi, duk wanda zai yi wani abu da zai taɓa hankali. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya haramta giya, kuma ya haramta duk wani abu wanda yake da alaƙa da giya ko kuma yake da alaƙa da ɓata ƙwaƙwalwa, haramun ne a addinin musulunci. Kullu muskirin haram. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi wannan bayanin. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace kuma ya ba mu ikon kiyaye waɗannan hukunce-hukunce da muke ji a cikin waɗannan ayoyi wanda Allah subhanahu wata'ala yake mana kira na musamman domin mu kula da su. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Kuma ina ganin ya dace mu tsaya a nan lura da lokaci. Insha Allah a darussa na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana abin da muka faɗa a kuskure, abin da kuma muka faɗa a daidai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.